Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi mai albarka, littafin Aljadid. Yau za mu tashi daga ad-darsul rabi ashara, darasi na 14. Shine ya cewa aljazzar mahaushi ko mahaushi kenan, mai sai da nama kenan. Alkhudari mai sai da ganyayyaki haka, koren ganye haka, su albasa, latas, alayyaho, tumat, abun nan da sauransu, su ne alkhudari. Alfalah shine manomi. Abbas ya Sa'id, ya ce ya Sa'id. Sa'id labbaik, ya ce ina ansa maka, ko labbaik Allahumma labbaik, ma'ana ina ansawanka, ansawanka. Abbas ya ce idza dhahabta ila suq ishtari li lahma, idan ka je kasuwa ka siya mun nama. Sa'id lahaman faqad, ya ce nama kawai zan siyo ma. Abbas ya ce na'am, e lahaman min aljazzar, ka siyo mun nama daga wajen mahauci, wa khudratan min alkhudari, ka siyo mun kuma ganye, sawa'un latas ko kabeji ko kuma alayyaho, daga wajen alkhudari wanda ke mai sai da kayan irin mai sai da ire-iren su dai su ne. Sa'id ya ce alkhudrata min alfallah arkhas, su ba kayan kore ai su kayan ganyayyaki ɗin nan sun fi sauƙi, shine arkhis arkhas, sun fi sauƙi wajen manomi fiye da wanda zai je siyo shi ma ya zo ya bi ribansa. Idan aka je wajen manomi za a fi samun sauƙi. Amma yanzu mu yanda Najeriya nan, wani in ya je siyo 10,000 ba yana so ya sai da 30,000 ko abin da ya kama da haka ba. Abun ban mamaki, daga ya siyo abun nan ɗin su namijin goro mudu ɗaya ya zo amma yana sai da mudu ɗayan, ka ji kuɗaɗe ‘yan kaɗan in ya gaya ma kuɗaɗen, amma ka ji guda ɗaya yana sai da ₦200. Kai ka san wannan 10,000 ma sai ya abun nan ɗinsu, 15 ma sai ya sai da abun nan ɗin. To haka ne Allah subhanahu wata'ala yake ɗora wasu mutane akan wasu mutane, ta dinga ba juna wahala, a rasa duk gane dalili. Yawwa, shine ke cewa alfalah al-khudratu min alfallahi arkhas, ya fi sauƙi. Abbas ya ce limadha indahu arkhas, me yasa ya fi sauƙi a wajen shi? Sa'id ya ce li'annahu huwa alladhi yahruthu al-arda wa yazra'uha, saboda shi ne wanda ke noma kasa ya shuka wa'annan abubuwa. Abbas ya ce ma za ya zara al-fallahu aidan, menene kuma abin da manomi yake shukawa kuma? Sa'id ya ce yazra'u anwa al-fawaki, yana shuka nau'i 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 na kayan marmari, wa shahi da kayan kwaɗayi haka, kayan sha'awa wanda ake sha'awan su haka. Wa kullu ma tumbitul ard, da duk abin da kasa take tsirarwa duka yana nomawa. Abbas ya ce idza fallahu lahu fadlu ala nasi, a inda gane sai manomi yana da falala a cikin mutane. Sa'id ya ce na'am alfallahu yat'ab, lallai manomi yana shan wahala fi zari al-ard, wajen shuka kasa, lina kula mina, don mu ci daga gare ta. Abbas ya ce wa aina yaskunu fallah, to ina ne inda manomin yake zama? Sa'id ya ce yaskunu fallah fil qarya, yana zama a alkarya, wa yurabbi tuyur, kom yana renon tsuntsaye, wa dawab, da kuma dabbobi. Abbas, man yusa'idu fallah fi amali, wane ne wanda zai taimaki manomi fi amali, a cikin ayyukansa, aikinsa? Sa'id ya ce zaujatuhu, matarsa, li'anna tut'imul baqara, saboda tana shayar da shanu, wa tahlibuha, tana kuma tatsan shanu, wa tasna'u min labaniha, tana aikata daga nono alqishdata wa zubdata, kamar su cikwai dai haka, abubuwan cikwai da abubuwan da ake yi ɗin nan kafin a zo a fitar da man shanu, ko wal jubna, da kuma man shanu. Takan yi abun nan ɗinsu, ta samu madara, sai ta ɗibo, a samu nono wanda yake bayan an dafa madaran an samu nono wanda ya zamanto wanda yake da tsami, sai a ɗiga ta yanda yake canzawa, sai abun nan ɗinsu in ya kwana ya yi bacci sai a cire wannan na saman nan, to su ne azubda. To bayan an cire su kuma sai a zo a yi aiki, kuma sai a zo a fitar da man shanu. Ko to wannan shine darasin nan kenan. Imla al-faragh al-atiya bima yunasibu, ka cika da abin da wannan kowa sai yayi abun nan su. Yazbahu shata, yazbahu jazzaru shata kenan, yazra'u al-fallahu al-arda, al-mar'atu tahlubu al-baqara, yaskunu al-fallahu fi al-qarya, yabi'u al-khudari al-khudra, ko Yasna'ul jubna, yusna'ul jubnu, ana yin man shanu min al qishdata wa zubda kenan. To wannan shine a takaicen takaitawa a cikin darasin namu nan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.